Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a, kai jama'a. Shugabanninmu na Najeriya, wani irin mulki kuke mana? Wani irin mulki kuke mana, shugabanninmu na Najeriya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabbus samawati wal ard, Allah ka canza mana wa'anda suka fi alkhairi. Ya Allah, in ka tashi canza mana, ka canza mana wa'anda suka fi alkhairi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana kashe mu, ana kashe mu tamkar ana kashe kiyashi. Kashe kiyashi ya fi wahala akan yadda ake kashe mu. Kashe kiyashi ya fi wahala akan yadda ake kashe mu, jama'a. Amma shugabanninmu sun yi shiru, shugabanninmu sun yi shiru, jama'a. In suna harkan siyasar su, ba ka jin an taɓa ko da kiyashi. Yanzu jihar Zamfara, kullum sai a ce Zamfara, kullum sai a ce Zamfara wai an samu zaman lafiya, kuma munafuntan mu suke yi. Wallahi suna munafuntan mu ne. Ni Aisha Usman Ƙauran Namoda, yau 21 ga watan 5 2022 an kashe min dangi, an kashe min dangi a cikin Zamfara. An shiga ƙauye na, an kan mai uwa da wabi a cikin ƙauyen Ƙauran Namoda Madara. An shiga ƙauyen nan an yi kan mai uwa da wabi. Amma in suna taron siyasansu, ba za ka ji an taɓa ko da kiyashi ba, kuma ba inda ba sa shiga a taron siyasansu. Wannan wani irin rayuwa ne? Wani irin mulki kuke mana? Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabbus samawati wal ard, ya Allah, duk wanda ke da hannu a cikin wannan musiba da ƙasata take ciki, Allah kar ka bar shi da kwanciyar hankali. Ya Rabbus samawati wal ard, ya Allah, kar ka bar shi da kwanciyar hankali. Ya Allah, wa'annan shugabanni da suke mana riƙon sakai na kashi, Allah kai mana maganin su. Allah kai mana maganin su. Allah kakka ba su nasara. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Allah, duk wani shugaba da yake da sanayya akan wannan abu, Allah ka ruguza al'amarinsa. Allah ka ruguza al'amarinsa. Ni Aisha Usman Ƙauran Namoda. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Allah, na roƙe ka Allah, Allah na roƙe ka, ya Hayyu ya Qayyum. Allah, duk wani shugaba, duk wani shugaba, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, duk wani shugaba da yake da hannu a cikin wannan abu, da wani ɗan gari da waye, duk mai hannu a cikin wannan abu, Allah kakka su da kwanciyar hankali. Ya Allah, ya Arhamar Rahimin, yanda shugabanninmu suka yi watsi da mu, suka yi watsi da mu, ya Allah, Allah kar ka duba lamarinsu. Allah kakka ba su nasara akan abin da suke nema, ya Allah. Ya Hayyu ya Qayyum. Yau an shiga ƙauye na, an kashe min mutane, an kashe min kawunne, an kashe min mutane. Kullum sai a ce jihar Zamfara ta samu zaman lafiya, ta samu zaman lafiya, kuma ƙarya ne. Su sai su yi taron siyasan su, in suka yi taron siyasan su, ko kiyashi ba a taɓawa. Duk abin da za su yi, ba za a taɓa kiyashi ba. Za su shiga inda suke so, su fito, ba za a taɓa su ba. Amma 'yan gari ba su isa su yi walwala ba, saboda ba su da ƙarfi, ba su da iko. Allah na nan. Wallahi Allah na nan, kuma duk wanda ke da hannu a wannan abin, Allah ba zai taɓa barin shi ba, bi iznillah, ba zai taɓa gama duniya lafiya ba. Insha Allah, Allah ba zai taɓa ba shi kwanciyar hankali ba, ba zai taɓa jin daɗin duniya da na lahira ba, bi iznillah, insha Allah. Shugabanninmu, kuna mana riƙon sakai na kashi, wani irin riƙo kuke mana tsakani da Allah? Shugabanninmu, ku wani irin mutane ne? Wani irin mutane ne? Kuna ji kuna gani, kuna ji kuna gani, Kuna ji kuna gani, wai kuna mulki? Haka ake mulki? To ku tabbata, wallahi duk wanda aka kashe, duk wanda aka kashe da haƙƙin shi a kanku, Wanda aka kashe da haƙƙin shi akan ku kuma sai Allah ya bi mishi haƙƙin shi akan ku.